Ya tabbatar da mai Ahlus Sunna suka ce dangane da istighatha cikin ladabi da yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam ladabi, shikenan. Amma wallahi wannan jumlarsa ta farko farko kuskure ne, zamiya ce, fata ne. In mutum yana sani yayi, to wannan ta'addanci ne daga manzo da manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma bai dace ba ka faɗi irin wannan magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma aqidan mu ce wanda muka yi imani da ita tintini, ba yanzu ba wani zai faɗa mana yanzu. Har wani wai lokacin naji wani lokacin da muke magana cewa an yi kaza, ai mu ba mu san irin, wani ya rubuta mun wai ai mu a Kano ba mu san irin ƙalubalen da suke fuskanta a Bauchi ba da 'yan ɗariƙu, shi ya kayo su suka kai wannan. Kai yanzu a Kano ne har za ka faɗa mana ƙalubalen da muka fuskanta? Me aka yi a Bauchi? Me ake yi a Bauchi na ƙalubale? Wannan masallacin na Tirayen shekara 30 da ya wuce, wani ƙalubale? A tamti za a ƙona shi so nawa ne ba a yi ba?
Me salaf shine matasa ne wanda aka hada da sunan sunna, amma ƙasa makirci ne. In ka samu ka zo ka ware kai kadai, sai a turo wani mai kuɗi ba Yahude a garinku, sai ringa tallafa ma. To za ka yi lancin gina maka makaranta, a gina maka masallaci, a tura maka kuɗi daga ƙasa. Kana ɓadda 'ya'yan musulmi kullum, ai ta kawo rigima a cikin musulmi kullum, sai ka jawo wata fatawa da sai ka rusa. Aka zo shekara 25 da ya wuce aka yi ta artabu. Daga cikin artabu suka zo suka ce akwai sadakin sisi. Duk mai shekara 40 ya yi wannan. In ka ba da rabin takalmi sadaki ya yi, ko ba haka ba? Duk mai shekara 40 ya san haka, ko 50. Aka yi ta artabu da ƙungiya da su, ai an samu su salafawa ne. Mutane ba ku yi karatu ba, ga hadisi nan, rabin takalmi in ka ba da sadaki ya yi. Wani malami a Jos yana faɗa, yana ce amma fa ni ka ba mai yata ba zan yadda ba, amma dai hadisi ne. Wai kuma wa'azi yake yi. Aka gama wannan suka ce alwala da Fanta. Wallahi tallahi in ka yi alwala da Coca Cola ko Fanta, alwalarka ta yi. Duk an yi wannan abu, mai shekara 50 ya san haka. Shi ruwa mai tsarki ne, babu abin da yake bata shi. Za ka iya alwala da kunun zaƙi. Da sunan sunna fa ake wannan wa'azi a ƙasar nan akan mumbari. Ya wuce aka yi ta artabu, suka zo sallah ƙarfe 9 na Juma'a. Sai mutum ya tashi ƙarfe 9 sai ya zo ya sallar Juma'a. Duk da sunan sunna fa wannan. Shi kuma matasa ga sunan faɗan da nake, kana gani ka zage ni. Abinda aka koya masa, sai a ɗauko ta sunna, sai a ce ka tara kasumba, ka ɗaga wando, kai ne kaman kai ka zama kaman ƙanin sahabi. Duk wani abu a zagi mai Ahalari, a zagi mai Ishimawi, mai Izziya, a cire masa ruhin manya, ce kawai in banda hadisi. Yanzu kuma har yanzu ana fama safa, sai a ce ka yi shafa a kai, ai hufi. A zamanin Annabi akwai safa ne? Sai ga yaro kawai ya zo yana alwala, sai ya shafa akan hufi, akan safa. Duk wannan makirci ne na Yahudu don su farraka musulunci. Duk wannan aka watso shi, a watso wannan, a watso wannan, a watso wannan da sunan sunna, domin ba za su bar musulunci ya zauna lafiya ba. Duk wayannan da suke ɗauka kake ganin su ga fatawoyi na faɗa a nan don ka san an yi. Ya ba da guduma mai ƙarfi wajen arniyar da ta zagi Sheikh Sani Yahaya Jingir daga Bauchi, shine Malam Abdullahi Gadon Kaya, yana kuma yana tafsiri.